Kuna ji na? Ganyen 'ya'yan gwanda yana maganin ciwon hepatitis B. Daga cikin dalilan da suka bayar na farko shine yana da sinadarai waɗanda suke faɗa da ƙwayoyin cutar da suke bin jini. Na biyu, idan mace mai ciki ta ci, cikinta ko ya kai wata 6 zai iya zubewa. Mace mai shayarwa ba ta ci. Sannan kuma namijin da yake da lafiya idan ya ci 'ya'yan gwanda wanda adadinsu ya kai guda 15 a wuni, in ya sadu da mace ba za ta iya yin ciki ba saboda yakan dawo zero sperm. Shi yasa aka ce ana amfani da shi wajen planning 'ya'yan gwanda. Mai ciwon hanta zai iya samunsa amma ba zai busar da shi a rana ba, zai busar da shi a inuwa. In ya busar da shi a inuwa ana so a niƙa. In aka niƙa shi ana so ka ɗauki cokali ɗaya ka sa a ruwan zafi da safe kafin ka karya ka sha. In ka sha kar ka ci abinci sai bayan awa. Yana magani sosai da sosai akan ciwon hanta. Yana maganin kidney infection. Amma kidney stone 'ya'yan gwanda ba sa yi. Abin da yake warkar da kidney stone shine ka samu ganyen mangoro ka busar da shi, ka niƙa shi, ka ɗauki cokali 3 ka zuba a cikin ruwan zafi, ka bar shi ya kwana. Da safe mutum ya sha. In mutum ya sha da safe ba zai sake cin abinci ba sai bayan awa. Suka ce a cikin sati guda yana breaking ɗin shi dutsen da yake cikin stone ɗin, yana pieces nasa kuma yana flushing nasa out. Idan ya rugurguza shi ya fitar da shi, gurbin da ya zauna kuma wannan ganyen mangwaron da ka ci gaba da sha zai warkar. Ko da wani tsakuwan ya zo ba zai samu waje ba sai dai ya fita.
Battery, please charge.
Kuma abin sha'awa, duk wanda yake shan ganyen mangoro kowane irin asma yake da shi cikin ikon Allah yana warkewa. Abin da zai baka sha'awa, ganyen mangoro kadai in mace tana da ciki tana tafasa shi ta sha, to insha Allah ta'ala naƙuda ba zai bata wahala ba, za ta samu sauƙi. Shi yasa ƙasan da suka ci gaba, daga lokacin da ciki ya kama wata 1 zuwa wata 3 zuwa wata 9, ba abin da take sha sai ruwan gwanda, sai ruwan ganyen mangoro. Allah ya sa mu dace. To namijin da baya aihuwa me ya kamata yi akan naksil haiwanatil manawiya? Sai aka ce samu ganyen mangoro guda 3 ya niƙa shi, a samu albasa rabi a niƙa, a yi mixing ɗinsu, a sa ruwan zafi kafin ya kwanta ya sha. Allah shi ne shahid. Mutanen da Allah ya kawo musu mafita akan jinya ban san adadinsu ba, amma ba wai magani ya warkar da su.